Ni yanzu duk abin da zai taso a jihar Plateau, to babu abin da zan ɗauke shi face propaganda. Kun bayanci abin da ke? Propaganda ce. Propaganda ce don a kawo ƙarshen musulmi a jihar Plateau. Saboda kullum barazanarsu shine kar musulmi su tashi su zama wani abu har su ƙwace gwamnatin jihar. An fahimci abin da kyau? To an waye gari yanzu a Najeriya cibiyar kafirci ta yakan musulmi ta ce Plateau a yau a Najeriya. Yawa na faɗi wannan. Kuma zo nake abin ya je zuwa ga su gwamnatin jihar Plateau din. Ni na faɗa na ce cibiyar yakan addinin musulunci da kashe musulmi a Najeriya baki ɗaya cibiyarta a Plateau yake. Kuma muna addu'a Allah ya rusa gwamnatinsu. Shi ne addu'an da muke. Kuma ba za mu fasa yi ba, kuma za mu ci gaba da yi. Kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah don ba mu da wanda ya wuce Allah. In kun fi ƙarfinmu ba ku fi ƙarfin wa Allah ba. Amma daga jin yadda lamari yake kai ka san propaganda ce. An ce 'yan bindiga sun zo ƙauyuka sun kashe mutane. Su waye 'yan bindiga? Su waye 'yan bindiga? To kuma wannan 'yan bindigan da suka zo suka kashe mutane sai kawai aka zo ana kashe musulmi? Kenan akwai lauje cikin wa naɗi. Kenan wasu ne suke amfani da sunan 'yan bindiga suke kashe wa musulmi. Kenan tunda akwai 'yan bindiga a Zamfara suna kan mai uwa jawabi. Ko kuma yanzu bari ku zo ku yi amfani da sunansu ku kashe wa musulmi. Saboda da idan kun ɗauko kisan za a ce kisa ne, faɗa ne tsakanin kabila kaza ko kuma a'a tsakanin addini kaza da addini kaza. A'a yanzu bara a mai da shi da salon sunan 'yan bindiga. Ni wannan shine zargina. Haka babu wani matsala, babu wani abin da za a ɗauko daga jihar Filato a fada. Da za an turo mu rubutu wata 'yar Filato, Kirista ce. An yi posting a wani shafi kan cewa ta ce babban burinta shine sai sun kori musulmi daga jihar Filato baki ɗaya. Domin kuma gawa alaman haka. Me yasa shekara wajen 10 ko kuma shekara kusan 20 har yanzu matsalar Filato game da rikici bai kare ba? Ya aka yi El-Rufai ya zo a shekara 4 ya kammala ya kashe rikicin addini a jiharsa? Ko mu ce a shekara 2 zuwa 1 ma da kama mulki, ya aka yi El-Rufai ya iya wannan? A jihar Filato tun daga mulkin Obasanjo ake kashe musulmi har zuwa yanzu ba daina ba. Ya aka yi haka? Kun bai ci abin da kyau? Ya aka yi abin ya zama different? El-Rufai daga zuwa jiharsa kenan mulki kenan gwamnatin ku kenan ita ne muke da zargi da kashewa musulmi. Tun daga a lokacin da ba musulmi ne ke mulkin Kaduna an yi rikicin addini ya fi so a yarga. Lokacin Yakowa haka da aka zo lokacin bayan Yakowa ya wuce dan burbushin gwamnati Yakowa da Rabalai Yaro ke karasawa. Duk abin da zai faru sai dai a ji a musu nasiha, a ji a ce kaza. Amma El-Rufai yana zuwa sai ya ce min idan na sake ji zan shafe garin ku, Gonin Gora da Sabon Tasha ba za ta zama ma Kaduna matsala ba dan ku guda nawa kuke. Ai ba zai yi wasu tsiraran mutane su zama matsala ga sauran mutane baki ɗaya ba. Da haka in dai har mutane miliyan 1 ne, wasu mutane guda 50 suna so su kawo mutane miliyan 1 na matsala, ai a kawar da 50 din dan miliyan 1 su zama wa su zama sun zauna lafiya. Da aka yi haka ba zauna lafiya ba. Ba a sake faɗa ba har sai da El-Rufai shekara 8 a Kaduna ba wanda ya sake tari. Biye bi saratukunan su ya ja musu kunne. To ya aka yi maka kasa ganin wannan a jihar Filato? Ya aka yi maka kasa ganin wannan? Kenan ya nuna cewa kuna da interest akan abin da kuke yi. Yana cewa babban manufarku shine gamawa da kowane musulmi mai cewa la ilaha illallah a jihar Filato, ya zama babu sauran mai kalmar shahada, babu sauran mai sallah, shine ku gama da su. Sannan kuma kun zo da sunan 'yan bindiga, kun tura wa gwamnatin tarayya kun ce 'yan bindiga ne. Sannan fa Ga duka, ga mari, ga tsinka jaka. Sannan gwamnatin tarayya ta sake zuwa ta muku jaji bayan kun kashe musulmi da sunan cewa 'yan bindiga ne, ta kuma sake ɗiban kuɗi ta baku da sunan cewa 'yan bindiga ne. Saboda haka babu wanda ya gagara Allah. Allah da kansa ya faɗa yake cewa ba wani mutum a duniya da ya gagara Allah. Kowaye kai za ka wuce ka bari. Uwarku Amerika ma ta yi abin da ta iya da musulunci ta bari. Bare ku yan ƙananan arna. Kun bayanci abin da kyau? Bare su ƙananan arna. Shekara nawa Amerika tana faɗa da musulunci a Afghanistan? Ta gama da musulunci? Ba ta gama da shi ba. Shekara nawa suna yaƙan daulolin musulunci? Har abada za su yaƙa. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yi. Amma wallahi ba za su yi nasara ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya ji kan musulmi. Su kuma muna roƙon Allah ya kekketa mulkin su, ya rusa mulkin su kamar yadda ya rusa mulkin sarki Kisra. Kamar yadda manzo Allah ya ce Allah ya kekketa mulkin Kisra, to muna roƙon Allah ya kekketa mulkin su. Muna amfani da yawun albarkan bakin manzon Allah da addu'arsa, muna tawassuli da salatin annabi, muna roƙo kamar yadda ya ruguza mulkin Kisra, ya kekketa mulkin, kamar yadda Kisra ya kekketa saƙon manzan Allah, ya yayyaga letan manzan Allah. Annabi ya ce kamar yadda ya yaga leta na Allah ka yaga mulkinsa. Muna roƙo Allah ka yaga mulkin duk wani kafiri a jihar Filato. Wannan shine addu'ar mu. Allah kuma ya zaunar da Najeriya lafiya. Duk wani wanda yake son Najeriya ta wargaje, Allah ka wargaza shi. Allah ka wanzan mana zaman lafiya kamar yadda sauran ƙasashe suke zaune lafiya. Sudan, Allah ka ba su zaman lafiya. A Palestine, Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka amintar da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Anan za mu tsaya. Na ga wani yana so ya tambaya da zu. Kai kadai muka baka dama saboda na ma alƙawari. Wa alaikum assalam.
Yana kan zama a kawai. An ta wajajen mu ɓangaren uwa akwai gidaje kabarurruka cikin gida. Wani lokacin na ka wuce dole sai ka wuce kan kabari. Wani kabarin ma a ƙofar ɗaki yake, za ka shiga ɗakin dole sai ka shiga kan kabari. To me hukuncin?
Ai ba makabarta ba ne. Hukuncin kawai ba makabarta ba ne, ba ruwanka da su tunda ba musulmai ba ne. Ko ba haka ba? Kabarinsu ne suka yi a wajen kuma bai da alfarma. Aka ba abin da ya shafe ka da shi. Ka wuce abin ka yi abin yadda kake so. Sallah dai ba za ka yi a wajen ba.
Wancan don a kare alfarmarsa ne aka ce ba a zama.
Da wayancin saboda kala alfarmansu ne aka ce ba a yi. Amma wayannan sun zo sun kabarinsu a tsakiyar gida kuma mutane na wucewa suna ganin kuma ba matsala. Aka in ka zo ba za ka tsallake ba ka ce a'a, ko kuma ku cire kabarin a wajen. Yi rayuwa ka yadda kowa ke yi. Zama a kai? A kar ka zauna, kar ka je ka zauna a kai. Dai yanzu wata azaba ta taso. Kaga sai a maka irin wancan kenan. Ko ba haka ba? Abin mamaki wani kabari na habbaci na ga mutane na zuwa suna ce ka lalle ko suna ƙoƙari. Ya mutane an shiga wajen sai dan malasa inda aka yi wannan. Habbaci suke da ce yayi Allah ya baka sa'a. Eh, Allah ya wata fushi ya ce yau kafirai an tashi musu azaba ya ninka za a kai mata hada da kai. Kaga ba an samu matsala ba? An samu matsala. Shi yasa ai hikimar da yasa kenan ba abin ne kafiri a makabartan wa musulmi. Saboda idan aka binne shi a makabartan musulmi, idan Allah ya tashi musu azaba iya affecting sauran ba daman su zai da iyo. Ko ba haka ba? Saboda haka aka ce ba abin da kafiri a makabartan musulmi. Ba a kuma ɗaukar musulmi a kai shi makabartan wa kafirai abin ne. Saboda duka bangaren daban-daban ne. Haka irin wayannan kaburburan da kake gani na gwarawa ba yadda kai da su a garin nan kake. Haka rayuwarka da ka yi normal. Sai dai kawai duk inda dai ka sani dai kana haya wajen kuma an ce kabari na wajen, bai halarta kai sallah a wajen ba. Shine kai, wallahu alam. To Allah ta'ala ya ba mu sabati. Yanzu an shiga sabuwar shekara na miladiya, babu happy new year. Ko ba haka ba? Mu shekarar mu ita ce hijiriya ko? To amma ina mamaki mutumin da zai zo ya ce a ba za a yi happy Christmas ba, kuma sai muga kuma happy new year zai na ta happy new year.
A to me kuma wannan kuma? An ƙi cin biri an ci kuma me? An ci dala. Ai duk ɗaya ne ai da Christmas zawa. Da New Year dai, sai dai Christmas da ta fi tsananta ne, ta fi tsanani ne ita. A New Year kuma sabuwar shekara ne tawa ta miladiya, shi ma in sahha. Ba shi ne haihuwa Annabi Isa da Maryam ba? To ba ma tabbacin ingancin. Ba tabbacin ingancin. Haka wani pastor ya faɗa, ya ce ba ma tabbaci ya aka haifa Annabi Isa. Haka ya faɗa a hirarsa da BBC. Pastor ne ya faɗa wannan. Ya ce ba kawai dai muna yi ne dai kawai dan mu dan dai rage zafi dai, amma ba wani eh. A kar ka faɗa. Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Duk biki ne na kafirci. Ai sunan shi bikin kafirci. Eh, sai dai kawai duk abin da ya zama misali, tunda muna karatu, kaga zan faɗi kwanan wata. Kaga wannan dole zan faɗa. Zan faɗi kwanan wata na hijiriya, faɗa nawa miladiya. Amma kun ji na ce muku happy new year? Ko na musulunci ma bai halatta ba ma, bare na wani kafirci. Kun ban jama'a, ko na musulunci ma dan an shiga sabuwar shekara ba a cewa happy new year na hijiriya. Bare nawa? Ita ma faɗin happy new year na hijiriya bid'a ce, bare kuma ta miladiya. Ba abin da ya haɗa mu da kafircin su.
Assalamu alaikum. Akan kalau kamar duk waɗanda kuke mu'amala da su, za ka ga sun zo sun ce ma happy new year, sai ka ce musu kuma I wish you the best da wata manufa ta kashe ka kuma wannan ya hukunci.
A shi wannan da sauƙi sauƙi, misali dai shi happy Christmas ne ba a so ka maka ka amsa, amma ana ce maka happy ne sai ka ce well done, well done sir. Ko ba haka ba? Well done. Ko ba haka ba? Eh, in ka gana ma ka kara mishi ka ce ai mutuntun muka shiga happy new year namu na hijiriya. Yanzu fa kafiran da ban san muna da hijiriya ba. Wallahi da yawa ba su sani ba. Ai ɗauka suke gaba ɗaya mun haɗu ne akan miladiya. Saboda ba ma faɗa musu. Ai ya kamata yadda suke ce mana happy new year ta miladiya, mu ma in nawa duk da dai biɗa ce sai mu ce to oga happy new year, sai ce what? Sai mu ce hijiriya a lokacin da hijiran manzo Allah. Ko ba haka ba? Eh? Suna faɗa, to in suka faɗa ka kawai in ka ga dama ka ce well done, tunda shi kaga da sauƙi sauƙi, amma dai duka dai bai halatta a raka musu taya su murna kan bikin su na kafirci. Duka bikin kafirci ne. Biki ne na kafirci, amma sai dai shi wannan da sauƙi sauƙi kan wa? Kan na Christmas. Shi na Christmas wannan kafirci ne kai tsaye. Domin kana taya su murna ne kan cewa wai Allah ya haihu. Ko ba haka ba? Su haihuwan Annabi Isa danwa. Shi kuma wannan miladiya ne, sabuwar shekara aka shiga. Tawa ta miladiya. A hana ka bacci, a buga knockout, a buga waye, to me ya shafe ni da wannan? Ka zo ka ce happy, to me ya shafe ni? Ni musulmi ne, na sallah, ba na abin da ya shafe ni da wani happy new year ta ni. Amfanin ta kawai shine tunda ƙasar mu muna amfani da ita rubuta kwanan wata in naje banki in cire kuɗi. Ko ba haka ba? Shikenan, in mun zo karatu mu fada saboda me? Mu tantance kwanan watan mu da lokacin da muke karatu mu, shikenan. Amma celebrating nasa ba wanda ya sa mu, su ma ba wanda ya sa su. Bare mu ba wanda ya sa su celebrating happy new year, mu ma bare kuma a ce mu musulmi. Da haka gaskiya mu ya kamata mu riƙa bambanta kanmu da kafiran nan. Maganar gaskiya, mu zamanto muna da tsari game da addini. Su yi addinin su, lakum dinukum mu me wali yadin, ku yi addinin ku, mu yi namu. Muna da namu, mu ma nuye din, ku yi naku nuye din. Shikenan.
Yaran Hausawa suna yin sai sayan kaya don a je a kai murna. Suna siyo kaya masu tsada don su je su
To kai ba namu ne suke fara bugawa.
Kiristoci su fara buga knockout.
To kaji wani ma da kayan fara Christmas zagan shi a masallaci yana sallah. Kayan fara Christmas da shi aka zo, eh, da shi aka shigo jami'i ana sallah. Kuma ba ku kore shi ba. Mu duk Allah, duk wanda ya shigo mana masallaci da kayan fara, wallahi sai mun kore shi. Mu kafarai ne? Za ka shigo mana masallaci da kayan fara Christmas? Ka je can kai fara Christmas ɗinka tunda kai Kirista ne. Allah da wato mu kiyaye, wallahi duk abubuwan nan yana fusata Allah. Allah baya so. Allah mai kiyaye. Laifi ne a wajen Allah. Allah baya so. Kowace irin gudunmawa ba a so a ba su. Ko ta kalma ce ba a so a ba su akan bikin da kafirci. Ya ce maka happy new year, sai ka ce mishi well done, yayi daidai, shikenan. Ba shikenan ba, to sai me? Ba wata happy waye ko same to you. Ah. Ina jin su yau, ina jin su suna ta happy new year, happy new year, na banza na share su. Me nake me shafe da happy new year?
Ba a son musulmi ya kamantacce da su a
Ba a so ya musulmi ya kamance ceniya da kafirai a komai. A waje ɗaya ne Allah ya yarda mai koyi da su, shine haɗin kai.
Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa tafalu. Banda wannan gurin babu wani guri kuma da Allah ya ce mai koyi da su. Sun kyawawan ɗabi'u dai ko amana ko alƙawari, kaga dama kafin su yi mu dama musulunci ya ce mu yi. Amma haɗin kai ne muke da gibi a kai, Allah ya ce mu yi koyi da su ana. Amma banda wani abu babu wani abu kuma na to kai baka yarda da addinin su, me kai ka yin abin addinin su? Ai baka yarda da addinin su ba. Ka yarda da cewa Isa dan Allah ne? Ka yarda da cewa an Allah ya haihu? Bari har a yi sabuwar shekara ko da makamancin wannan abu ta buga nokar ko ana wani abu ana ta wani kale, har musulmi ya manta da yana da sabo, yana da shekara sa ta hijiriya, har ya manta. Nakan ga kafirai suna mana martani cewa wai dan wai ba ma son zaman lafiya. A'a, kai ma kana da tsarin addinin ka, ina da nawa. To dan me na faɗa maka ni addinin na bai yarda da wannan ba, za ka ce dan me zan faɗa haka? Kai ma in addinin ka ya ce ka yanzu zan ce kai ka zo kai sallah ka yarda kai? Ai addinin ka ba zai baka ba, za ka ce min addinin bai baka dama kai sallah ba. To kamar yadda addinin ka bai baka daman kai sallah ba, ni ma addini na bai bani dama in ce maka happy Christmas ba. Shikenan. Amma sai ka ga mutum wasu har zagi har cin mutunci, wai kawai dan mun ce haramun ne sai mutum ya fito ya zage, ba kwa son zaman lafiya, yan ta'adda. Ha kawai su komai kawai dan ta'adda ne kai, komai kai dan ta'adda ne. Allah ya kiyaye, Allah ya ba da.